Wannan baiwar Allah ta yi tambaya, ta ce menene mahimmancin yin dilke da kuma magunan mata idan za a yi auren yarinya. Dilke, duk ƴa mace yana da kyau ta iya dilke. Shine abin da na koya muku yanzu, ai na koya muku dilke. Mata muna da wani irin jiki da Allah Subhanahu Wataala ya yi mu. Stress, watan gajiya, yana cikin abin da yake affecting fata. Abincin da muke ci yana affecting fata. Mun gane? Ɓacin rai da waye yana affecting ɗin fata. Wani lokacin zaki ga mace bata kai shekarun da ya kamata ta tsufa ba, zaki ga fuska, me sunan shi, fatan ta ya lalace. Muna gane? Mahimmancin yin dilke shine ko fatan ki ya zauna da laushinsa da kimansa. Pores ɗinki, ramuka na gashi ya buɗe, because idan ya toshe, iskan da ya kamata ya shiga ya riƙa kaiwa cikin jikinki baya shiga. Mun gane wannan? So kuma hayaki da muke girki da shi yana cikin abin da yake bata fata. Yau da gobe idan kina yi, zai dinga buɗa, yana barin miki jikinki lafiya. Kuma yana da kyau a matsayinki na ya mace a riƙa jin laushin hannunki, fatan ki yana da laushi, ba jikinki ya dinga zama kamar na kada ba. So amfaninsa shine zaki je aure, ana son namiji ya samu nutsuwa da ke. Duk lokacin da ya ɗaga ido ya ga ki kina sheki kamar amaryar. Mun gane wannan? Ya ji bai kashe kuɗinsa a banza ba. Magana ina magana ɗazun, misali, mu koyi ba da haƙuri, mu koyi ba da haƙuri. Kin yi laifi ɗan kaɗan, ki ba da haƙuri. Mun gane? Kar ki zauna to kana ta masifa, sai masifa kake yi, sai kaza kaza kaza. A'a, ko ke ne da gaskiya na ban ji ba. A'a, ina zuwa, tana wata na magana. Me kika ce? Wata ne take magana, ta ce malama kaza. Ni ba na ji. Muna ganewa? Muna ganewa? Na kin ga wayannan duka kin yi ko kin yi, ki tsaya ki yi addu'a. Kina gida, uwa, ban san iyaye yanzu, ko da yake yanzu an waye, iyaye dan sallah ne da ke tashi ki yi da tsakan dare. An yi Ramadana an wuce, kin koyo darsa da dama da Ramadana, ko baka ba? Darsan da kika koyo, ai mun yi awa ɗaya ko mun wuce ma ya wuce. Mun gane? Kin yi darussa da dama da Ramadana. Na mun yi darussa da Ramadana, haka ne? Ramadana wata ne na sharan fage ma sauran watanni. Dan Allah kar ki bari ki koma halayenki na da. Balil insana ala nafsi basira. Dukkan mu nan kowa tafi kowa sanin kanta. Ki zauna ki natsu, ki ta gaya wa Allah. Yaran ki sun lalace, mijinki ya miki laifi, ki tashi ki sallah raka'a biyu, ki roƙa masa alkhairi. Bakin mu yake sa muke roƙon shari wa mazajen mu, shi yasa ake korin mu yan yawo. Namiji ko ya bata miki da shi, guji gori, ki guji tona mishi asiri, ki guji ƙarya, ki zama to mace mai kamanta. Kin zo makaranta, ki san me ya kawo ki islamiyya koyarwa. Kin zo ki koyo alkhairi ne ba sharri ba. Ki koya, kin koma gida yanzu. Yau darasi na shine, a'a, antuwa tana nan ko tana nan, abinda za ta yi shi tana shigowa garin nan zan sani. Idan kika koma gida yau, mijin aurenki wannan shine za a gane Juwairiya na zo na huta. Mun gane? Zan gani ko kuna da, ko zan iya dawa garin nan ko ba zan iya ba. Zan gani ko zan iya, malam yana nan ai. Zan gani ko zan iya dawa garin nan ko ba zan iya ba. Abin da nake so shine kin koma gida yau, ki samu lokaci na musamman, ki dan yi wanka, ki dan bafe, ki kafa dan kwali. Da daddare, malam, ina so mu yi magana da Allah. Na roƙe ka, abin da na taɓa maka, wanda na sani da wanda ban sani ba, ina roƙon ka yafe mu dan Allah. Kai to yau kin zo kuma da wani salo kenan. Ce a ba salo ba ne, malama Juwairiya ne ta zo ɗazu. Wallahi abubuwan rayuwa akwai rai akwai mutuwa, ni dai ka yafe mu. Magana mai daɗi fa ba to ka yafe mu. Mun gane wannan? Ki masa magana mai daɗi ya yafe miki. Kishiyarki ki roƙe ta ta yafe miki. Ƴaƴanmu da suke nan gurin, kuma ku je ku roƙe baba, ku roƙe mama. Zaurawa, ke ma ki roƙe iyayenki. Mun gane wannan? Ki roƙe iyayenki, ta roƙon Allah, Allah ya baki mazajen aure na gari. Dan Allah ku daina yin hiran fakin ɗin nan. Namiji ya bai taba miki dan kunne, ya taba miki jikin nan, a daina shi. Mun gane wannan? Yana cikin abin da yake wa yaran mu illa. Ya zama wani, in kika zama uwa ta gari, zaki ba da gudumawa na gaske al'umma. Yau in aka zo aka ce yanzu misali, ba na ce muku na je Gasuwal ne ko Gasuwal ne garin, ba na je ba a Gasuwal din, ya ce mana ba masu shaye-shaye. Yanzu idan na zo garin nan misali, aka ce in kana neman mata na gari ka je Na Huta, ba shaida mai kyau ba ne? Matan Na Huta na wallahi suna da kamun kai, ba 'yan iska ba ne. Ba shaida mai kyau ba ne? Mun gyara, ba mu ji daɗi ba? A fito daga gari a zo a aure ku saboda kiman ku da darajar ku. Saboda haka ku za ku gyara wannan Na Hutan ya zama gari na gari wanda zai zama mai kima, mai daraja, wanda daga duniya har kiyama za a yi alfahari da ku, ku mutu cikin aminci.
Malaman ku 'yan gari su ta sa muku albarka. Allah Ubangiji ya yi muku albarka. Yadda muka zo garin nan lafiya, Allah ya fidda mu lafiya. Ubangiji rama, Ubangiji ko ya sada muka kamar da muka sadaka, Allah ya sada mu aljanna. Ina tambaya, in akwai tambaya, na ba da minti 15, in akwai tambaya sai ku yi tambaya. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.